Malaman Islamiyya, bayin Allah, sai ku yi haƙuri da ɗan albashin da ake baku 350 ko 170. Duk waɗannan addu'o'i ku zauna ku karantar da 'ya'ya, gaskiya kuna da lada ne wanda yake ba wanda ya isa ya biya ku. Ministan ilimi bai isa ya iya biyan ku kuɗin ladan da su daidai da aikin ku ba. Don haka Islamiyya ya daina cewa ba a biya na, ma ba biyan ka ake ba, dan ake baka kuɗin acaɓa ne ake, ko 50,000 suka baka, saboda kai kana karantar da janna ne. Ya kamata Islamiyya sai su zaƙulo waɗannan, sai su sa wa yara su. Lokacin mu makaranta ce ma muke a Muciya, malamin mu Malam Ishaq, Allah ya gafarta mishi, malamin allo ne, amma kuma ya iya fi addu'o'i irin waɗannan. Waɗannan irin addu'o'in sai aka tsara su, sai suka zama addu'ar tashi. To sai ya fi daɗi, ɗalibai sawa suke a ji an ce Allahumma, an ce Allahumma ɗin nan, to an yi kistata na tashi kenan. Sai ga kowa ya aje Allah. Addu'o'i wajen guda 15 sai an yi su. Ko kun fahimta? Na ɗaya daga cikin fa'ida za a samu ita ce an karantar da me da addu'a. Na biyu, yaran nan koyar da su. To malaman Islamiyya, wallahi dage ku manta da cewa ba biyan ku. Idan ka cewa ba sa biyan ku, sai ka rage cikin kwana, sai ka ce to za ka rinka kwana 3, kwana biyun nan sai kare ne za ka yi dako, kai a caɓa ne, duk wani abu da za ka yi don ka zo ka samu yadda za ka karantar da addini. Ka ji abin da risala ya ce, ya ce wa aula ma uniya bihin nasihun wa raghiba fi ajr raghibun isalul khairi ila qulubi auladil mu'minin. Wannan magana ta ne min daɗi jama'a. Yau kamar wata ɗalibai na na Kaduna ne musu sarar risala ɗin nan, da na zo wannan wurin na ji wajen kusa, saboda wannan ganu da mai risala ya faɗi ya kamata duk wani malami ya murna da su. Ya ce mafi alherin abin da malamai tarbiyya suke ba da muhimmanci a rayuwa shine saka tarbiyya a cikin 'yan muminai. Ka duba ka gani, manya da kake karantarwa, shaidan ya ɗibi rabi, ya ɗibi rabi, kasu kwata, abubuwa dai. Amma yara in ka tasa su gaba na karantarwa, sun zama ka har abada insha Allah. Yau zai ce malami ɗan Islamiyya ya ce in yazo yana karantar da ni sai na ta kuka. Ita ni ban san fassara kuka. Ya ce sai da na wannan karatun ya yi albarka. Saboda haka jama'a Islamiyya, ku je ku tsuntsunto ire-iren waddo'i. Kullum ka tashi makaranta, in ya rage saura minti 10, sai ku yi ta karantar da su Allahumma, Allahumma, haddace. Sannan sai ku zo ku farka musu, kun ga addu'a kaza? Sai su ce eh, haddace ta. To in za a shiga ban daki ake yin ta. Kun ga addu'a kaza? Eh. To in za a ci abinci ita, an ci abinci ita ce, in za a yi kaza ita ce, in za a yi kaza ita ce. Sai malami wata ran ya dan zo da biski, wani alheri, dan wani abu wanda zai jaraba ainihin hada yaran take. Sannan ‘ya'ya, wallahi sai kun taimaka. Santuwar an samu matsala cewa Najeriya damu da karatun Islamiyya ba, don haka ko ka makarantar Islamiyya ba za a kwamishina ba, ba za a baka minista ba, ba wanda zai yi itibari. Mu da ma lahira muke nema. Ya kamata mutane su gane haka. Dan yanzu kowa zai iya biya wa ɗan shi naira 20,000 saboda za a karanta da karatun bature. Amma karatun Islamiyya fa naira 20 ne, naira 50. Wani yaron sai ai wata 3 ana. Kuma wannan musibar ba a nan kaɗai ba, har cikin garin Makka. Abokanmu da ke karanta tahfizul Qur'an, wallahi sai da suka yi kuka da haka. Riyal 20 ta ake tahfizul Qur'an, 20 a cikin garin Makka, ba a Najeriya ba. Riyal 20 ɗin nan kamar nawa ne? Kamar naira 200. Wadda an canza ta ne kuɗin mu ma da ba su da daraja za ta kai na za ta kai naira 200 ko 400 ko maka haka. To amma akwai yara da yawa sai ana koro su. Ina da abokai da yawa in cikin ka abin da suke kenan tahfizul Qur'an da yamma, kuma an ga alheran su fa, masu suna karantarwa sun iya bai da yawa waɗanda sun haddace Qur'an. Amma duk da taron suka ce sai sun zo suna kora tukuna akan riyal nawa a wata. Amma ka je ka ga yanzu an fara buɗe private school a cikin garin Makka, ka ga nawa kuma ake biya. Private school, India suna buɗe private schools, secondary and primary school.
Kana zuwa zaka shiga Maka ma, ga wani nan ya je yayi babban and primary school, ana karɓar masu tsada saboda nan za a je a iya turanci. Kuma natijar shine in ya nan za a baka kaza, za a ɗauke ka da karama, za a ɗauke ka kaza. Nan ko dan ka zo ka ce ka karanta kaza, sai a ce Allah Allah Ramadan muna nan da buhu guda na gero, zaka zo kai mana tarawa. Allah ya kiyaye.